Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 29. Gumi ke tsiyayowa tun daga fuskarta, duk da esin da ke gudu a ɗakin. Safa da Marwa ta shiga yi game da kwance ɗan kwalinta. Akwai babban matsala, akwai abin da ke shirin faruwa. Ko ita ce yarinyar da Gora ya gargaɗe ni a kai? Ta faɗi a ƙasar ranta. Shekarun baya da suka gabata, Gora ya gargaɗe ta akan abin da zai iya afkuwa, muddin bata kula da lamarinta da Hussein ba. Ya tabbatar mata ita ce za ta zamo silar rushewar kowane aiki. Wannan ne dalilin da yasa har gobe ta ƙi jinin kowa ya rabar mata Hussein, namiji tamkar da dubu a rayuwarta. A kansa ta aikata abin da a cewar ta shedan ma ba zai iya ba. Dole na ɗauki mataki. Ta furta da ƙarfi kafin ta fice daga ɗakinsa zuwa nata a gigice. Wannan abu da ya faru ya ƙara rage walwalar Ramla a ofis sosai. Tambayar duniya 'yan ofis ɗin sun mata, amma sai ta nuna musu babu komai. Tsakaninta da Halima kuwa sai gaisuwa kawai. Daga nan ba ta ƙara barin wani abu ya shiga tsakaninsu. Ga Halima hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Ko ba komai ta samu wani makami wanda take ganin a koda yaushe za ta iya rushe Ramla da shi. Wannan girman da ƙimar da ake ganin ta a daina. Bayan sati ɗaya da auren Aisha, ranar Lahadi da misalin ƙarfe 3 na rana, Ramla ta shirya cikin riga da siket ɗinta na jan leshi. Ya yi mata kyau sosai. Fuskar nan banda hoda babu abin da ta shafa mata. Sai gidan Aisha. Nan ma sai da Aisha ta yi ta roƙonta akan ta zo. Abin ita har mamaki ya bata. Yarinyar da basu fiye ɗasa ba, raini ya riga ya gama shiga tsakaninsu. Yau ita take neman ta? Murmushi tai. Lalle, aure ba ƙaramin gyara mutum yake ba. Ko da yake, me aka yi da maza? Ɗan sahu ta zuwa gidan Aisha. Su Ummi tun safe Muhibba ta zo ta ɗauke su don halartar taron su na Zaria. Kai tsaye ta shiga falon da sallamata. Aisha ta amsa tana mai fitowa daga kicin cike da zumuɗi da jin daɗi. Kai maman Afan, wai sai yanzu? Wallahi kamata ya a ce tun safe kika zo kika wuni. Harara ta watsa mata tana murmushi. Ko? Gani babbar kwabo. To ban iya wannan ka tobarar ba. Aisha ta yi dariya. Ita kuwa Ramla sai bibiyar ta take da kallo. Yadda ta yi fresh, ta yi bulbul abin ta tsaf. To don Allah ku ɗin ne, babu wanda na ƙara gani a gidan nan. Duk da dai na san shirye-shiryen auren yaya zai iya ɓoye ku, amma ai ba hujja ba ce. Ramla ta taɓe baki tana mai ajiye jakarta. Ke ni raba ni, ba wani shiri da nake yi wa wannan bikin. Ina fatan dai mijinki baya nan. Ta tambaya sanda ta dakata da yayi mayafinta da take shirin yi. Aisha ta girgiza kai. Ya fita, amma ba jimawa zai ba. Abokin shi ne zai zo, shi ne ya fita yin cefane. Ni wallahi na ji daɗin zuwanki, ko ba komai zaki taimaka ma shirya masa da daɗin abinci. Ramla ta ji ina ma bata zo ba. Ba ta yi girkin bane matsala, bata so a ce Hisham na gidan ba. Da kyar Aisha ta samu ta lallaba ta ta zauna. Ba jima kuwa sai ga Hisham ya dawo. Shi kansa ya ji daɗin ganin Ramla. Mutum ne mai barkwanci, don ko kaɗan bai tsaya wani ƙumbiya-ƙumbiya ba. Ita ma ganin hakan ta ɗan saki jikinta. Ɗaki ya shige, su kuma suka nufi kicin suka shiga aiki. Ramla na mita ina ma bata zo ba. Ita dai Aisha bata iya magana ba, dan ta san yanzu sai ta faɗi abin da zai sa ta bar gidan ba shiri. Sai da suka yi la'asar suka faɗa kicin. Fried rice suka yi, wadda ta sha hanta. Suka yi cikin fefe, sai haɗin salad da lemon mango. Komai suka jera akan tebur. Aisha ta shiga don yin wanka, ita kuwa ɗakin da ke falon ta shige ta hau shirin tafiya gida. Gaskiya antima babu inda zaki je. Ki yi haƙuri mu ci abinci gaba ɗaya. Na rantse har gida zan kai ki. Hisham ne yake magana cikin alamun roƙo. Duk yadda ta so ta ƙi, hakan ya gagara. Magiya irin na Hashim sai da ya ci galaba a kanta. Ta ƙara dubansa da zumar magana, wayar Hisham ɗin ta yi ƙara. Ya dube su, kafin ya ce ina gama ya ƙara so, bari na fita. Daga nan ya fice. Dole Ramla ta koma ta zauna, Aisha na mata dariya. Husaini ke tuƙin. Hajiya Zinatu tun washe garin rikicinsa ta yi tafiya zuwa Abuja, wurin aminiyarta, a yadda ta sanar masa kenan. Sai dai a zahirin gaskiya, Nijar suka wuce. Wannan karan wajen wani buzu za ta je don samarwa kanta mafita, kuma dama an daɗe ana bata labarinsa. Waya yake cikin nutsuwa, sai ka nutsu zaka san me yake faɗi. Magana yake fitarwa kamar baya so. A zahiri haka muryarsa take, motsa bakin yake kamar baya motsa. Ya yi fakin a wani ɗan madaidaicin gida, ya sa hannu ya buɗe murfin ya fito. Hisham da ke tsaye ƙaraso suka cafke suna dariya.
Ya haɗe cikin shaddarsa bulu, ya ɗora hula mai adon fari da ruwan bulu. Sai yatsunsa biyu na dama da ba sa rabo da zoben azurfa guda biyu. Sai agogon ruwan silba da ya ɗora. A gym suka soma haɗuwa da Hisham. Har yawan haɗuwansu ya sanya shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Hatta da Hussein ya yi mamaki, dan bai zata zai sakarwa kowane mutum fuska ba har ma su zama abokan juna. To sai ya kasance Hisham mutum ne da nan da nan za a iya sabo da shi, dan yana da barkwanci sosai. Sai dai duk da irin abotarsu a waje kawai ta tsaya. Ko da wasa bai taɓa gayyatarsa gidansa ba, balle ya faɗa mishi wani abu da ya dangance shi. Shi ɗin da ya gayyace shi sun gaisa da iyayensa, ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Kamar ni, wai har a biki na a gama, amma ko ƙeyarka ban gani ba ko? Daidai kenan? Hussein ya taɓe baki. Kana da mita. Haƙurin ne ba za ka iya yi ba? Me abin tada jijiyar wuya akan abin da ya riga ya wuce? Hisham ya kwafa, shi kuwa murmushi kawai. Har suka ƙarasa ciki suna ɗan hirarsu. Aisha ta miƙe ta fito daga ɗakin ta bar Ramla kwance akan katifa. Bayan sun gaisa da Hussein, Hisham ya dube ta. Ki ce wa yayarmu ta fito don Allah. Ta amsa da to tana murmushi sanin halin ‘yar uwar tata. Ba lalle ne ta yadda ta fito ba. Ai kuwa kamar yadda ta zata hakan ne. Cewa ta bata ga dalilin fitarta ba, tunda ba ita ce matar gidan ba. Yadda ta faɗa haka Aisha ta kai saƙon ba sirki. Abin sai ya ba Hisham dariya. Shi ko gogon kamar bai san ana yi ba. Waya sai yake amsa da Hajiya Zinatu, wacce ta tafi kamar bata tafi ba. Bini bini za ta kira ta ji inda yake. A ƙarshe ma cewa ta za ta iya gaisa da Hisham ɗin? Ya cire wayar a kunne ya miƙa Hisham. Madan, hakan da ya faɗa ya ankarar da Hisham kowa ce. Suka gaisa, sai dai ya ɗan yi tiris, jin murya kamar ta babban mace, amma bai nuna mishi ba. A ƙarshe ya miƙa Aisha wayar kamar yadda ta buƙata. Ya ta kanta ta yi mamakin jin muryar mace kamar hajiyarta. Abin da ta kawo, matan na da ƙatuwar murya ne kawai, banda wannan ba wani abu. Sai da ta kawo Hussein ruwa da lemo kafin ta koma gurin Ramla. Kai, kin gan shi? Wallahi kamar wani buzu. Astagfirullah, ke fa mata aure ce. Ramla ta katse ta da sauri. A nan ita ma ta ankara daga tobarar da ta yi, ta ja istighfari kafin ta yi dariya. Allah ko ban faɗa don wani abu ba, kawai don na gan shi ɗan gayu ne. Da a ce biki taɓa aure ba, kuma ke fara ce, ba ƙaramin macin za ku yi ba. Ɗaure fuska ta yi, ta ɗan ji takaicin kalaman Aisha. Sai ya ɗan yi mata fami da irin cin zarafin da Halima ta yi mata a ofis. Ganin yadda fuskarta ta sauya ne sa Aisha ta gyara zancenta. Ki yi haƙuri, wallahi ba ina nufin wani abu ba ne. Kawai ganin irin yadda ya haɗu ne. Sai nake ga kamar bai dace ma ya auri wacce ta taɓa yin aure ba. Bal Aisha, ya isa haka dan Allah. Ki rabu da ni. Wani sa'ar ki ce? Dan taɓe baki Aisha tai tana murmushi. Allah ya baki haƙuri babbar yaya. Na yi shiru. Ramla bata ƙara magana ba, dan ta san ban haƙurin ma irin na ƙanan zamanin nan ne. Ƙarshe ma miƙiya ta soma gyara mayafinta. Tafiya zan yi, tunda har na miki mai wuya ai shi kenan. A nan ne kuma Aisha ta maraice. Wallahi ba zan iya cin abinci da baƙon nan a wurin ba. Dan girman Allah ki yi haƙuri ki zauna. Ya ce fa har gida zai kai ki. Gaba ɗaya ta koma kalar tausayi tana roƙonta. Wayar Ramla ta yi ringin. Ganin Hajiya ce sa ta nuna Aisha. Kin gani dai da idonki ko? Uwata na nema na. Daga haka ta ɗaga wayar. Ai kuwa tambayar da ta so jefo mata shine me ya tsayar da ita. Da sauri Aisha ta karɓo ya ta yi wa Hajiya bayani gami da roƙon alfarma Ramla ta jira har baƙon ya tafi, sannan Hisham ya maido ta. Da kira Hajiya ta amince, dan ta ce babu hannunta idan Munir ya tambaya. Suka kammala wayar ta miƙa Ramla. Bayan gama jin bayanin Hajiya, ta amsa da to kawai, kafin ta wurga mata harara. Aisha ta yi dariya tana ƙara neman afuwa. Sai da suka idar da sallah magariba sannan suka hau kan dining. Sai a sannan ne da Hisham ya matsa Ramla ta fito. Bayansa kawai take hangowa, don ya ba ƙofar ɗakin baya. Ko kaɗan bata gane kowaye ba har sai da ta ƙaraso da sallama. Haba, ko ke fa antinmu, amma a ce tun ɗazu sai kiranki ake kina togewa? Murmushi kawai ta yi jin kalaman Hisham. Shi ko Hussein jin an ce anti, ya sa ya tsammaci wata babban mace ce, don haka ya ɗago ya dube ta da zummar gaishe ta. Yadda bakinta ya tsaya a buɗe, haka shi ma ya dakata. Mamaki ne akan fuskar kowannensu. Wannan matar ko da gaske dai mai ya ce. Faɗin Hussein a cikin zuciyarsa, cikin son gaskata abin da matarsa ta hasaso a kan Ramla. Mamakin yawan haɗuwar tasu yake, ta kai har ya gane ta, kamanninta sun yi zaman dirshin a ƙwaƙwalwarsa. To haka ita ma Ramla, haɗuwarsa na bata mamaki. Da kuma a ce ta san shi ne baƙon, da har ya fita ba za ta yarda ta fito ba. Kun san juna ne? Tambayar Hisham ya katse kallon ƙurillar da suke wa juna.
Kusan a tare suka kau da kai. Ta ƙaraso ta maze ta zauna a kujerar da ke kallonsa. Aisha da Hisham dai mamaki abin ya ba su. Aisha da Hisham dai mamaki abin ya ba su yanayin sauyawa kowannensu. Ina wuni? An zo lafiya? Ta gaishe shi cikin dakiya da kuma son kau da zargin da ke zukatan ma'auratan da suka zuba musu idanu. Shi ma ya amsa a tausashe. Lafiya. Wai ba za ku amsa min ba? Kun san juna ne dama? Hisham mai naci ya ƙara neman ba'asi. Hussein ya dube shi da daradaran idanunsa yana ɗan murmushi. No, yau ne farkon ganina da ita. Ta dube shi da sauri, shi ma ita ɗin ya kalla har lokacin murmushinsa bai gushe ba. Me yake nufi da yau ya so maganinta? Ta dubi Hisham ta yi murmushin yaƙi kawai. Idan ta yi wari maji, ko ya kika ce princess? Ya faɗi yana duban Aisha mai ƙoƙarin zuba Hussein abinci. Dariya kawai ta yi, don ita kan kanta ya ɗaure. Ta kuma sani Hussein ya fi ƙarfin yayata. Da kamar wuya abin da Hisham yake nufi ya tabbata. Ita ko Ramla ji ta kamar ta ɗaga farantin tangaran ɗin nan ta kwaɗa Hisham a kai. Tsabar haushin da ya bata. Shi ko Hussein shanye waye, kamar bai gane inda zantukan Hisham ɗin suka dosa ba. Tunda ta ɗora kai akan faranti da Aisha ta yi mata sabin ɗin abinci, ba ta ƙara ɗagowa ba, balle idanunsa ya katarin haɗuwa. Ɗan uwan shi ya fi shi kirki, sam wannan bai da kirki, ta faɗi a ƙasa ranta. A fili kuwa guntun tsaki ta ja, wanda karab ya shiga kunnensa. Ya ɗago a hankali ya dube ta. Ƙaramin bakinta ya kalla da mamakin yadda tsaki ma ya fito daga cikinsa. Ko ma menene ya san da shi take. Murmushi kawai ya ci gaba da cin abincinsa a nutse. Ya ta koram da gyara ƙafafunta da za ta yi, ta ji ta taka wata lallausa ƙafa kamar kafet. A lokaci guda ta yi aiki biyu, ta janye ƙafa a razane gami da dubansa idanu a waje. Kallon da ya jefa mata ne sanadiyar ƙwarewarta. Ta shiga tari ba ƙaƙƙautawa, sa Aisha na mata sannu gami da zuba mata ruwa a kofi. Shi ko ci gaba ya da kai lomarsa irin ko a jikinsa ɗin nan. Sai da ta sha ta samu nutsuwa kafin ta miƙe tsaye. Ina za ki kuma? Ta duba Aisha. Na ƙoshi, gida nake son tafiya yanzu. A'a ki jira, kin ga Allah ya so ni da rahamarsa. Tun daga Hussein sai ya kai ki har gida tunda madan ɗinsa ba ta nan. Ni kuma sai na zauna na kula da ta madan ɗin. Da wani irin sauri ta jiyo ta kalli Hisham. Shi kuwa ransa fari ƙal. Ya shinshino wani abu a tsakaninsu, ko da ba soyayya ba, to shakka babu akwai wata a ƙasa. Bai yarda da cewa ba su san juna ba. A'a, zan tafi kar ka damu. Daga haka ta faɗa ɗaki, ta ɗauko jakarta da mayafi. Jikinta har wani rawa yake tsabar kaɗuwa, ta fito. Ai fa na rantse sai dai ki jira abokina ya sauke ki. Ji take ina ma Hisham ɗin ba sa'anta ba ne, yadda za ta ji daɗin gasa mishi bakar magana. Dole babu yadda ta iya, ganin Aisha na nana ta ba haka suka yi da Hajiya ba. A dole ta zauna tana ɗaure fuska kamar kunun tsamiya. Har ya kammala cin abincinsa bai ce musu uffan ba. Sarai ya ji shirin Hisham ɗin, ya kuma san da biye. Shi dariya ma ya bashi, amma bai yi ta a fili ba. Wato dai da gaske Hisham gani yake kamar akwai wata alaƙa soyayya tsakaninsa da wannan baiwa Allah. Alhamdulillah, abinci ya yi daɗi, na gode. Abin da ya ce kenan yana goge baki da tishu. Ya zura hannu ya ciro kuɗin da bai san adadinsu ba, ya aje a kan tebur. Ga tukuici ka ba amarya. Hisham ya dariya sosai yana kallon falon inda Aisha ke zaune tare da Ramla. Ai ba ita ɗaya ta girka ba, kusan ma ƙarfin girkin antinmu ce, ko in ce yayarmu. Hussaini ya ɗan ɗaga kafaɗa da sunan ko a jikinsa gami da miƙewa. Ni dai na bayar, girki kuma ya yi daɗi. Murmushi Hisham ya sanin hali. Ya ɗauki kuɗin ya je dire akan cinyar Aisha. Ga tukuicin kunan na girki, abokina ya yaba. Ramla bata ce uffan ba, Aisha ta shiga godiya. Bai ko amsa ba sai murmushi da ya mata. To madan, ni zan wuce, Allah ya bar zumunci. Aisha ta miƙe tana ƙara yin godiya. Ya waje, Hisham ya dubi Ramla. Antinmu, don Allah ki haƙuri ki taso ku tafi. Wai shi ya ce maka zai kai ni ne? Ni da ka bar ni na hau a daidaita. A'a wallahi, na san Hussein daidai gwargwado, yana da kirki. Ina tabbatar maki har ƙofar gida zai kai ki. Ta sauke ajiyar zuciya. A dolenta ta taso suka fito. Hisham da kansa ya buɗe mata mazaunin kusa da direba ta shiga. Aisha na tsaye tana kallon su. Wannan dacewa da take kira ba za su yi ba, sai ta ga sun yi fiye da dukkanin zatanta. Murmushi take, wani irin murmushi mai haɗe da zumuɗi da kuma fatan alheri. Har Hisham ya zagaya suka yi sallama da Hussein da ke tsaye a jikin motar ya riƙe murfin ƙofa, bata daina kallon su ba. Suka yi sallama, ya ƙara mishi godiya sannan ya shiga mota. A natse ya soma tafiya har suka bar layin. Wani shiru ne kawai ke gudana a tsakaninsu, kowanne da abin da yake saƙa a ransa. A ɓangaren Hussein, Murmushi yayi. Tunaninsa kawai hajiyarsa. Da za ta ga yarinyar a gaban motarsa yau, hauka ne kawai ba za ta yi ba. Kin hau mota ta biki sanar da ni inda zan kai ki ba. Wani kululin bakin ciki ya tokare mata ƙahon zuci. Yana magana kamar ma ita ce ta ce za ta hau. Ya manta cewa bisa tilas take zaune a ciki. Wace unguwa? Ya tambaya kai tsaye ba tare da ya dube ta ba, kuma bai tsaye da mota ba. Sharaɗa, ta furta ciki ciki. Sai a sannan juya ya kalle ta. Fuskar na kallon waje, ya mai da kai ga tuƙinsa. Gudu yake, ita kam ko a jikinta. Alaƙar ku fa, ta ji muryarsa cikin kunnuwanta. Sai a lokacin ta dube shi cikin rashin fahimta, ta ce me kace? Fuskarsa a sake ya dube ta kaɗan, ta kau da kai shi ma ya kawar. Alaƙar ki da Hisham. Kamar ta ce ba matsalar ka bace, sai ta ji ta kasa. Ta ɗan ja sakanni kaɗan kafin ta amsa. Mijin ƙanwata ne. Ya gyaɗa kai daidai sadda ya sha kwana da za ta sada shi da titin Sharaɗa. Sai ina? Ta dube shi. Ita wannan magana guntu-guntu ta kai ci take bata. Ganin bata gane bai ce ina za mu yi? Ta yi mashi kwatance har lokacin muryarta ba daidai ba. Ta rasa dalili. Gyaɗa kai kawai yake yana sauraron ta da dukkanin hankalinsa. Har ta gama ya rasa dalilin da ya sa bai so ta tsaya ɗin ba. Ya numfasa ya shiga bin kwatancen har suka iso layin da take faɗi. Ya isa, zan sauka a nan. Ya dubi wurin. Akwai jama'a ba laifi. Gidajen unguwar ya kalla. Ba laifi, suna da kyan gani. Ƙofar gidanku fa? Girgiza kai tai. A'a, ba sai mun ƙarasa ba. Na gode. Ya gyaɗa kai. Ta murɗa ƙofar sai ta ji ta gam. Ki yi haƙuri. Ina mai baki haƙuri on behalf of my wife. Na abin da ta yi miki kwanaki. Ta ɗan tsuke fuska. Wa kenan? Ai ban san ka ba, balle har wani abu da ya haɗa ni da matarka. Ni dai Ramla kuke nufi? Wani murmushi ya da sai da haƙwaransa suka bayyana. Irin murmushin da Hajiya Zinatu ce kaɗai ke da ikon gani. Ta ɗan kawar da kai daga kallon da yake jifanta da shi. Murmushin ya ƙara kashe mata jiki da ruhi. Ramuwar gayya kenan fa. Ta yi shiru bata amsa ba, amma ta ɗan murmusa ita ma ganin ya ɗago ta. Shikenan, a gaida su mama. Daga haka ta ji ƙarar cire lock. Ta dube shi kafin ta fita ta leƙo ta windo. Na gode, za su ji, ni ma a gaida min Hajiya. Kusan ta faɗa ne da biyu, hakan ya sa shi dubanta. Lokaci guda suka yi wa juna murmushi, daga nan ta soma tafiya babu kowaige. Har ta isa ƙofar gidansu ta buɗe murfin ƙyaure, sai a sannan ta waiga. Ga mamakinta yana nan tsaye bai tafi ba. Da sauri ta shige gidan tana mai dafe ƙirji, da wurga kanta tambayar abin da ta aikata. Shi kuwa jiya kamar ana jansa, kwakwaran motsi ma ya kasa yi, sai aikin kallon natsatsiyar tafiyar ta ta shige gidan. Wayarsa ce ta katse masa tunanin da ya dilmiya, wanda ko za a kashe shi ba zai ce ga dalili ba. Sai sannan tana da ciwon murmushi yake, murmushin da yake ɗaukewa daga kan fuskarsa. Hajiya Zinatu ke kiransa. Ya ji gabansa ya faɗi, ya kasa ɗaukar wayar. Haka ta yi ta ƙara har ta katse. Gumi ya shiga tsatsafowa daga goshinsa. Ya yi ribas ya bar layin. Gani yake kamar ya aikata wani ƙaton zunubi ga Hajiya Zinatu. Jiya ya tsani kansa. A lokacin gabansa faɗuwa yake, don tsoro da fargaba inda zai ce mata yake. Bai samu nutsuwar kiranta ba, sai da ya gan shi a ƙofar gidansa. Ina ka shiga ne wai? Me kake yi? Wannan wace irin ziyara ce da bata isa a kammala a awa 3 a koma gida ba? Ya kasa tsawatarwa, ya ji ba shi da wannan kuzarin. Ƙarshe ma ya bige da bata haƙuri da rarrashi. Allah ya huci zuciyarki, yanzu ga ni nan a gida ai. Wanka ma zan yi na kwanta, na ci abinci a gidan Hisham. Wanka? Wani irin wanka? Ya ɗan yi shiru yana jin zuciyarsa na tuƙuƙi. Tuhumar ta mishi kama da na zargi. Me kike so ki ce? Daga can Hajiya Zinatu ta yi saurin gyara zancenta. A'a ba komai, gani ne garin da ɗan sanyi ai. Ya yi murmushi mai sauti. Eh haka fa, amma kin manta mijin naki ba ƙazami ba ne? Ta yi dariya, daga bisani suka yi sallama. Niamey, Niger. Don ajiye wayar tasu, zuciyarta ta kasa sukuni. Ta yi shiru kawai tana zuba talabijin idanu, ba don tana fahimtar yaren ba. Ba za ki daina shirman tunanin nan ba ko? Na faɗa miki ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Mun zo inda za a share miki kukanki. Hajiya Batul, aminiyar Hajiya Zinatu ke wannan zantuka. Hajiya zuciya ta ta ci gaba da kallanta. Dama tun soma magana hankalinta ya koma kanta. Na san da haka, amma ina jin tsoron tabbatuwar wancan lamarin Batul. Ke ma kin sani kamar yadda na sani. Kwaɓewarsa ba za ta yi kyau ba. Wani ɗan bazawarin murmushi Hajiya Batul ta sake. Ga ta dai siririya da ita, amma naira sun zauna. Yatsunta ta jera zobunan gol, Har ya yi yawan da bai yi kyan gani ba. Ai sai ki gobe da safe wanda zai mana rakiya zai zo mu tafi. Idan ba ganin wannan saurayin mijin naki kai a kwalba kina juya shi ba, ba za ki kwantar da hankalinki ba. Sai a sannan ta yi dariya sosai, ranta kuma ya koma kal kamar takarda. Na cuya kafin na cimma dukkanin burina akan Hussein. Ke ma kin san da haka ai. Sai yanzu rana tsaka bayan na gama sanin wa nake tare da shi, wata banza ta zo ta tada min hankali. Anya kuwa ma da gaske Gora yake? Ni da matan san da na ga ya hau wani canki canka da matsalar da wata yarinya ta kawo, na shiga shakku a kansa. To ba na faɗa miki ba? Wataƙila kuɗin mu kawai ya ci. Akwai irinsa da yawa ai. Ba tsoron Allah sai zaluntar mutane su damfare su. Faɗin Hajiya Batul har da ya matsa fuska mai kama da kashi. Ta mance su kansu ba tsoron Allah suka sa a gaba ba. Ai Hajiya Zina, ta da kika yi imanin zuwa wajen Gora, ya kamata duk abin da ya faɗa miki ki yadda, dan ko shure-shure baya hana mutuwa. Kuma ga dukkan alamu, abin da kike tsoro ne yake shirin faruwa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.